Waziri Aku. Mai sauraro, sunan hikayar mu ta yau iya gani iya kyalewa. Wata rana wani maharbi yana tafiya sai ya ci karo da maciji, dutse ya danne shi. Maciji yayyayi ya kubce, ya kasa kubcewa. Ko da ya hango maharbi sai ya dukar da kai kasa, sai ya ce masa, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Sai maharbi ya ce wa maciji, a'a, ina tsoron ne maka dare kai mun rana. Sai maciji ya ce, ai sam haka ba taɓa yiwuwa. Kai mun alƙawari, in ji maharbi. Maciji tabbas ne mun alƙawari. Sai maharbi ya sunkuya ya cire wannan dutse da ya danne maciji. Da kuɓutar maciji sai ya yo kan maharbi gadan-gadan, wuf, ya kama mai sara. Maharbi ya sauri ya sa wani tsohon zanin gwadonsa ya kare jika ke kaf ya samu wannan abin. Maciji ya ƙara zabura ya ƙara kama mai sara. Maharbi ya ce, o Allah, ya ce wannan shin wannan wasa ne? Idan wasa ne, dan Allah ka bar min wannan wasan, domin har yanzu bana gane kalar wannan wasan. Sai maciji ya ce, au, kai wasa ma ka ɗauka, bari ka gani. Ya ƙara tasoro maharbi haikan zai sare shi. Sai maharbi ya ce masa, amma idan baka manta ba, kai mun alƙawari cewa a baya ba za ka cutar da ni ba. Sai maciji ya kada baki ya ce, shin kai har ka ɗauki alƙawari na a matsayin gaskiya? Tsakanin mu yan adam, tsakanin ku yan adam da mu macizai babu wata alaƙa ta girmamawa da mutuntawa, domin kun sha faɗa a littafin ku cewa kashe makashinka tun kafin ya kashe ka, saboda haka bari ka gani. Sai maharbi ya ce, to ina gama ka da girman Allah, kamar yadda kai mun magiya a farko har na amince na kuɓutar da kai, ni ma kai mun wannan alfarmar. Abin da ke so da kai shine, yanzu ni da kai mu shiga cikin dawa, mu samu alƙalai guda uku, in gaya musu abin da ya faru tsakaninmu da kai. Idan suka ce sun amince ka kashe ni, zan tsaya ka sare ni. Idan kuma suka ce babu adalci idan ka kashe ni, ina roƙonka da ka bar ni in tafi. Sai maciji ya ce, to shikenan, na amince, mu shiga cikin dawa. Maciji ya wuce gaba, maharbi yana biye da shi a baya. Shi ko wannan maharbi ya kasance babu ko gutsiran dutse a tare da shi, kasancewar kafin ya shigo wannan yawo ya ajiye kwarinsa da yan bindigarsa da yake yawo da ta maharba a cikin bukkarsa da ke cikin gonarsa ta daji. Suna cikin tafiya sai gamu da wani tsohon doki a cikin dawa. Sai maharbi ya tsaya ya zayyana tsohon doki duka abin da ya faru. Sai ce, yanzu kana gani ya kyautu maciji ya kashe ni? Sai doki ya ce, ƙwarai kuwa, me kake jira da shi da ba kashe shi ba har zuwa wannan lokaci? Sai ce masa, ku yan adam ba iya muku, ka gani nan tun ina saurayi na zauna a hannun wani ƙwara ne, na dinga masa aikin wahala, ya sa ni a filin sukuwa, daga in ciyo masa fan 10 sai in ciyo mai fan 50 sai fan 100, amma kullum baya godiya Allah. Sai ya sa ni abinci dai sai wanda nake so za a bani. Idan na datti zai aika da ni wurin wani tsohon bawansa ya kai ni. Da zarar wannan bakin bawa ya shiga da ni cikin daji, sai ya haye kaina ya ta faman sukuwa, yana faɗin ladan wahalar da yake wannan ƙwaron yake fanshewa, kasancewa wannan ƙwaron baya biyan sa yadda ya kamata. Bayan ya gaji tikis sai mun wanka in fita fes, na dawo gida sai abincin da nake so zan ci. Duk da wannan kuɗi nake neman wannan ƙwara bai haƙura ba, sai ya sa ni a cikin wani banzan wasa irin nasu na mutane. A ɗauki sanduna a yi ta bin wani ƙwallo ana bin sa da gudu. Idan ƙwallon ya rafkan ma ƙafa ka ji kamar zaka ce wayyo Allah dan zafi. Hakurin ma wani zai sa ƙafa ya raɗe ka da sanda. Duk da wannan wahala da na dinga yi masa, saboda ya ga yanzu na tsufa ba na iya ci masa wasan sukuwa yadda ya kamata, shine yake nema ya kashe ni, har cewa yake wai zai kashe ni in huta. Ko ina ka taɓa huta da mutuwa? Rannan ya ɗauko bindiga ya auna ni, tunda na ga haka na felle a guje na shiga cikin daji. Ko da maciji ya ji haka sai ya dubi maharbi sai ya ce masa, kaga wannan alƙalin a bayana yake. Sun motsa za su tafi, sai doki ya ce musu, a'a, tafiya za ka yi, me kake jira da wannan jimamin haka, ba za ka kaddamar masa a nan gurin ba. Ya ce, tsaya ka ji sakarci irin na 'yan adam, ka san an ce kunne ya girmi kaka, ni ma labari ne wanda kakanni na suke gaya min. Sai maciji ya saurara, sai doki ya ci gaba. Kasancewar da shekaru aru aru mutane ba su da fasahar shiga birni su gina gidaje, duk cikin mu suke rayuwa tare da kakanninmu. Wata rana wani mutum saboda gigi ya ɗauki dutse ya jifa, sai ya samu wata dabbar dawa sai ya zubar mata da idanuwa. Shikenan aka yi mitin, sarkin dawa zaki ya ce duk inda aka ga wannan mutumin a kashe shi. Dabbobi suka samu suka tseguntawa mutum wannan labari. Ka san mutanen naka da mugun tsoro. Sai suka fara afi a gaban kakanninmu, suka ce a yi musu rai a ɓoye su. Madara aka ɓoye su za su saka wa iyayenmu da mafi girman Abin da suka yi musu. Bayan iyayenmu sun ɓoye su, labari ya ɗan kwana biyu, har wannan lokacin mutane ba su ji a ransu cewa za su iya ci gaba da zama a cikin dabbobi ba, sai suka shirya. Suka yi wa iyayenmu alƙawari cewa su zo su gudu tare da su, za su kai su gurin da za su samu rayuwa mafi inganci akan wanda suke ciki. Kakanninmu suka amince, suka bi mutane. Mutane suka shiga can wani daji na daban, ba wanda suke zaune a ciki da ba. Suka gina 'yan bukkoki, suka gina su ma iyayenmu. Iyayenmu suna zama cikin aminci. Lokacin da mutane suka fara yin yawa, sai suka kore dabbobi wanda suka kasance kakanninmu ne a wancan lokaci, suka gaje bukkokinsu wa mutane 'yan uwansu. Kakanninmu babu yadda za su yi, saboda kurarsu ta rigaya ta yi kuka, ba za su iya komawa su gaya wa manyan dawa abin da ya faru ba, kasancewar an gane munafuncinsu a fili ƙarara, haka dole suka haƙura. Yanzu in ba dan zamani ya juya ba, mutane fa mu dabbobi za mu iya siyar da su mu ci abinci. Maciji ya juya zai wuce, doki ya ce, dakata mana. Ya ce su fa mutane gani suke ƙyale su da muke yi tamkar tsoron su muke ji. Mu kuma mun musu haka ne domin wahalshe su muke yi a farko. Ya ce yanzu idan ko da ruwa ake yi, dole su fita siyo ciyawa su kawo mana mu ci. Sannan kuma dole su je su noma abinci su kawo mana hatsi mu ci. Idan kuma suka kuskura suka iya, duk mu kame su mu sai da su ɗaiɗai. Ya ce ya dubi mutum, ya dubi wannan mutumi maharbi, ya ga ya kasake yana ji. Ya ce dubi yadda ya kasake yana sauraron mu tamkar wani mumini. Nan ko sharrinsa ya wuce duk yadda ake tunani. Yanzu ya rage ruwanka, ko dai ka kaddamar masa a nan gurin, ko dai ku wuce gaba da shi, saboda na kai ma tamkar baka ɗaukar shawara. Duk wanda ya ƙyale naman kura, to baka tabbatar ita kura ba za ta ƙyale masa nasa ba. Maciji ya wuce, maharbi na biye da shi, suka ci gaba da tafiya cikin daji, sai suka hango wani biri a saman bishiya. Maciji ya sa baki ya kira biri, biri ya sauko, ya kwashe duk abin da ya faru tsakaninsu da maharbi, ya gaya wa biri. Biri ya ce, ab, yanzu dan wannan kai har sai ka fito neman shawara ma? Ya ce bari an gaya maka, yanzu shi fa mutum fa tare da shi muke da. Muna tafiya akan kafa huɗu, amma saboda tsabar son gwaninta, dubi yadda ya ɗage kafafuwan baya yake tafiya a kansu. Yanzu ka duba fuskarsa, kai ko ba a gaya maka ba ka san tsakaninmu da shi akwai kama. Biri ya dubi mutum ya ce, ab, yanzu ina ya ka ƙona gashinka, ina wutsiyarka, tir, Allah ya wadaran naka lalace. Da fa shi ma sunansa biri, amma yanzu ka duba ya ce a dinga kiransa wani suna, wai mutum. Kai idan kana kashe shi tun yanzu ka kashe shi, domin an ce ka cuci macucinka tun kafin ya cuce ka, amma ka tsaya ne wai kai sai ka nemi wani alƙali. Allah ya wadaran naka lalace. Kawai ya koma kan bishiya ya ci gaba da cin 'ya'yan itacensa. Maciji ya juyo ya dubi maharbi ya ce masa, alƙali na biyu kenan, wanda ma ɓangare na yake, saboda haka yanzu alƙali ɗaya ya rage sai hukunci. Mutum maharbi ya gyaɗa kansa, idonsa cike da ƙwalla, ya ce shikenan, mu je zuwa. Har za su wuce sai biri ya ce wa maciji, inda manyan dawa za su ɗauki shawara shine mu gama kai, mu faɗa wa mutane da yaƙi, mu kore su, mu gade dogayen benayen nasu da gidajensu, mu je mu ta cin duniyarmu da tsinke. Maciji bai saurare shi ba, sai ƙara gaba. Suka ci gaba da tafiya, maharbi na tsara yadda zai yi wa maciji. Suna cikin tafiya ba su nisa ba, sai suka hango wani kare. Sai maharbi ya ce, ya kai wannan kare, ka zo ka saurari abin da zan gaya maka. Ni ne ina cikin tafiya sai na gamu da wannan macijin, dutse ya danne shi. Ya roƙe ni Allah da Annabi akan in taimaka masa in cire masa wannan dutsen. Ni kuma na taimake shi ya bayan na taimake shi ya kuɓuta, shine kuma yanzu yake so lallai sai ya kashe ni. Da kare ya ji haka sai ya ce, yanzu kuna so ne muku shari'a ne? To ya bai kamata ga alƙali ya yanke hukunci ba tare da samun shaidu wanda suka shaida ba. Saboda haka ya kamata mu koma gurin da abin ya faru in gane wa idona. Maharbi ya ce to, suka ɗunguma su uku har zuwa gurin da abin nan ya faru tun a farko. A kare ya ce da maciji, a nan gurin abin ya faru? Ya ce na'am, tabbas a nan abin ya faru. Sai kare ya ce wa maciji, to kwanta a daidai gurin da ya same ka. Maciji ya koma ya kwanta, sai ya ce wa maharbi, kai kuma ɗauki dutsen ka aza a kansa. Maharbi ya cicciɓi dutse ya jibga akan maciji yadda ya same shi. Sai kare ya ce to saboda haka tafi ka ƙyale shi.
Idan Allah ya kawo mai karambani da rabon tsautsayi, ya kuɓutar da shi. Shikenan suka watse a gurin gaba ɗaya, suka bar maciji. Nan suka bar maciji har yunwa da ƙishirwa da jigata suka sa ya mutu. Saboda haka in za ka yi taimako a rayuwa, ka san wa za ka taimaka, iya gani, iya ƙyalewa. Saboda haka mai sauraro, a biyo ni a cikin hikaya ta gaba. Ni ne Sadiq Mahabiru naku, a huta lafiya. Kada a manta, idan yau ka fara shigowa wannan shafi, ka danna mana subscribe. Mun gode.